Sirrin muruci ga ma'aurata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. A ci gaba da kawo muku magunguna da muke da abubuwa masu amfani a wannan channel mai albarka. A yau za mu kawo muku sirrin muruci ga ma'aurata da kuma irin amfanin da muruci yake, kamar yadda muka kawo muku shi a bidiyon mu na baya. To muruci dai yana da matuƙar amfani sosai, sannan akwai wani abubuwa da ya kamata mutum ya sani. A baya na taɓa yin bayani yadda namiji zai sarrafa muruci domin samun ƙarfi, sai dai ban faɗi yadda mace ya kamata ta sarrafa shi ba. Hakan ya faru ne sakamakon ban samu sahihin bayani a kansa ba. Abin da masana sirrin mace suka tabbatar shi ne, ya danganta da yadda mace take sha'awar cin muruci. Misali, idan dama mace ba ta sha'awar muruci ko tana yawan cinsa, babu abin da zai ƙara mata, amma idan dama mace tana sha'awar cin muruci, bincike ya nuna yana ƙara mace ɗanɗano kuma yana saka mace juriya, wannan babu tantama a ciki. Shi kuma namiji yadda ya kamata ya yi wa muruci shine, tun yana ɗanyensa zai yayyanka shi ya bar shi ya bushe, sai ya samu kanamfari da citta a haɗa a daka a tankaɗe ya zama gari, a riƙa zuba kamar cokali ɗaya cikin shayi da kuma da zuma, ita ma cokali ɗaya, amma shayin ya kasance babu madara kuma ana sha kullum sau ɗaya. Wannan idan mutum yana yin wannan haɗin, da izinin Allah zai samu lafiya sosai ta ɓangarensa na ɗa namiji. Sannan ya siyi, idan yana so ana iya yin sa, yana iya cin sa dafaffe haka, aƙalla shi ma ya dinga cin sa sau ɗaya a rana, shi ma nan ba ƙaramin ƙara namiji lafiya yake ba. Yawwa, ga masu matsala na ƙanƙancewar gaba kuma shine, kamar yadda na yi bayani a amfanin muruci na baya, za mu riƙa duba sahihan bayani dangane da maganin da ya dace namiji ya yi amfani da shi domin ya magance matsalar ƙanƙancewar gaba. Akwai mazakutar bijimi, amma wanda ba a dandake ba, ana dafa gaban shi, amma lokacin da za a dafa ba za a saka kafi zabo da magi da gishiri, domin za su iya hana maganin aiki. Bayan ya haɗu sai a ci, kuma za ka iya dafawa sau biyu a wata ɗaya. Sannan za a iya samun gaban ayu, shi kuma dama busasshe ake samu, a jiƙa shi ya kwana, sai namiji ya sha ruwan, sannan ya wanke gaban shi da ruwan, shi ma zai yi sau biyu a wata ɗaya. Wannan bayan sun inganta, idan namijin gaban shi ba shi tsayi to kauri yana yadda zai gamsar da iyalin shi. A jarraba wannan, insha Allahu a samu abin da ake buƙata. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba, mun gode.